Jama'a, haɗuwa da mutanen banza yana lalata zuciya. Duk wanda yake so Allah ya kuɓutar da shi, zuciyarsa ta yi kyau, to idan Allah ya jarrabe shi da aboki mara kirki, to yayi ƙoƙari su rabu da shi lami lafiya. Matukar ba wa'azi zai masa ba, to ilan salaman salama. Dan aboki yana iya yin tasiri gare ka, abokiya tana iya yin tasiri gare ka. Idan na ce aboki, ina nufin matarka ma aboki ne ai. Duk wani wanda za ka yi alaƙa da shi, in ko za ka yi alaƙa da shi, to ka tabbatar ka fi ƙarfinsa, ba zai yi tasiri a kanka ba. Amma wallahi idan ka yi wasa kana alaƙa da mutanen banza, za ka wayi gari sun rinjaye ka akan ɗan aikin alherin da ka saba kana yi, ka mutu kana cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. At-ta'alluq bi ghairillah, dogaro da wani Allah, yana cikin mufsidatul qalb. Kamar yaya? Mutum ya rinka jin cewa a rayuwarsa wani ne yake masa, in baya tare da wane bai da duniya, yau in na rabu da wane na rabu da kaza. To shi kuma wane in ya rabu da duniyar, wa zai masa? Ko ina za shi? Shi da waye dogara? Kuskure ne mutum musulmi ya ji cewa wane ne yake masa. Wallahi idan ka samu, Allah ne baka. Wallahi duk abin da ka kana da shi, Allah ne ya so ka ya baka. Kuma duk abin da ka ga ya kubuce maka, to Allah ne bai ga dama za ka same shi ba. Wannan fa aƙida ce mai muhimmanci, amma fa ba kowa ne ke ganewa ba. Yanzu wani ya ɗauka arzikinsa yana ƙarƙashin shugaban ƙasarsa, arzikinsa yana ƙarƙashin gwamnansa, arzikinsa yana ƙarƙashin mai gidansa, arzikinsa yana ƙarƙashin bukansa, arzikinsa yana ƙarƙashin kasuwarsa, arzikinsa yana ƙarƙashin kamfaninsa, arzikinsa yana ƙarƙashin kaza ɗinka. La wallah, shi ɗan adam sila ne kawai. Ko uba bai isa ya ce shi yake azurta 'ya'yansa ba. Wallahi nawa ne aka samu ɗan da ya fi ubansa wadata? Nawa? Kala rawi ya ce ni ba mana da ya ce ai gora ma ya bar mun da wani gatari, ya ce amma gani ni har mota ce da ni, in ji kala rawi. Nawa ne ɗa zai zamanto basarake, babansa talaka, sai ya je ya gaishe shi a fada? To batun ma ka ji cewa samun ka yana hannun wani ba Allah ba, ai asara ce. Kisa kullum ka tashi ka gaya wa Allah, shi ne zai baka, haka kuma shi zai kare ka. Duk wanda yake tunanin wani ɗan adam zai iya kare shi, ƙarya yake yi. Ba wanda ya isa ya tsare ka in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya ɗora maka wani abu in ba Allah ba. Wannan dogaro da wani Allah ɗin yana cikin mufsidatul qalb, abin da ke lalata zuciyar ɗan adam. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ba abin da ke samun mu sai abin da Allah ya rubuta mana, shine majibincin alamar mu, kuma mu'minai ga Allah suke dogaro.